من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To, insha Allah, kafin liman ya hau za mu ɗan tunatar da ‘yan uwa kamar da aka saba kowace juma'a ana yi. Abin da nake so magana a kansa a gurguje a taƙaice shi ne musibu idan sun zo cikin al'umma, musibu da bala'o'i idan sun tunkari al'umma, to akwai wani laifi da suka yi ma Allah, Allah yake musu azaba ko za su tuba su daina. Idan muka lura da abin da suke faruwa a wannan ƙasa ta Najeriya mai albarka, ƙasa mai albarka mai yawan al'umma, babbar ƙasa wanda babu ita a Afirka, babu kamar ta Afirka, wajen yawan al'umma da tattalin arziki mai ƙarfi da albarkatun ƙasa da dabbobi. Amma idan muka yi la'akari da abin da yake faruwa a wannan ƙasa tamu, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna fata Allah shi ya yi wannan musiba. Mutane suna cikin tashin hankali, muna cikin musibu iri-iri. Babban abin da musu kuma tuwo a ƙwarya shi ne rashin tsaro, rashin security. Wannan shi ne abin da ya fi damun a Najeriya gaba ɗaya da kuma Arewa a keɓance. Kowa ya san abin da suke faruwa na wannan sakamakon rashin tsaro, abubuwan da suke faruwa na zubar da jini da garkuwa da mutane. A yanzu da halin da muke ciki, har yanzu akwai ƴan uwanmu da yawa suna can a jeji a hannun wasu 'yan ta'adda. Wasu an fito da su, wasu kuma har yanzu suna can. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya musu mafita, ya ba su abinci, ya kawo su lafiya. Mu kuma da muke gida, muna roƙon Allah shi kare mu, shi kare mana iyalanmu da ƴan uwan musulmi da suke kan hanya. Allah ka tsare mana su, Allah ka tsare mu gaba ɗaya. Babu shakka, wannan abu ne na baƙin ciki da damuwa. A ce yau ƙasar da kake ciki kana tsoro ka fito, kana fargaba, kenan idan mun duba akwai laifin da aka yi wa Allah. Ba zan manta ba, 1900 da 2010, 2010, Allah ya azurta ni zuwa aikin Makka a wannan shekara. Babban abin da na gani da ya bani mamaki shi ne lokacin da za mu dawo daga Madina, za mu zo Jidda a kwaso mu a dawo Najeriya. Mun bar Madina cikin tsakar dare, misali mu ce ƙarfe 1 na dare ko ƙarfe 2. Muna cikin tafiya sai muka hangi wani mutum a gefen hanya da daddare, ya yi fakin wata mota mai tsada, ya shimfiɗa kafet.
Hanya muka tashi da yi mana tare ƙarshe wani mota muka tafiya, muna ta mamaki, muka ce kai wancan mutum bacci yake a hanya kuma da daddare, me yasa haka? Saboda adalci, saboda sun zauna lafiya, sun ba Allah, ba su saba ma Allah. To kuma yanzu mu ba ma da daddare ba, ka kama ma wani hanya da ce za ka yi tafiya da rana da hanyar gurin wani abun ba zai yi ba da rana ƙasar ka, ko ka kama hanya zuwa Abuja kana ɗan kai har ma nan zai yi mutum sa. Me yasa? Akwai dalili, kuma akwai maganin wani matsala, kuma mai sauƙi ne a wurin Allah. Banda rashin tsaro, akwai kuma talauci da fatara da yunwa ta addabi jama'a a ƙasar da al'ummar da suke tafiya a kan gwal, zinari da aka ba da a ƙasar muke taka. Za ka yi rantsuwa da Allah, ba za ka yi kafara ba. Ka ce duk duniya babu wata ƙasa za ta nuna wa Najeriya ta arewa arzikin ma'adanai na ƙasa. In ka rantse da Allah za ka yi kafara insha Allah. Kama daga gurin wani zuwa abin da ya wajen zuwa Niger State har zuwa dajin Kafanchan, masana sun tabbatar arziki ne a shekara a cikin ƙasa. To ƙasar da al'umma suke tafiya a kan gwal, ƙasar da Allah ya ba su ƙasar noma mai albarka, wacce duk tsiro in ka ɗauko daga duniya ka shuka a Najeriya, to insha Allah zai tashi. Yanzu an ake ciki, an fara noman inabi a Najeriya arewa, an fara noman apple wanda ba ƙasar da ake noma shi ba. A Jigawa an fara noman dabino, sau biyu ma ake cin a shekara. Ana cin dabino sau biyu a shekara. Na yi wannan a rediyo da kunya saboda albarkar ƙasa. Amma irin wannan albarkar da Allah ya ba mu, to daga gare mu da muke cikin fatara da talauci da damuwa da yunwa. Me yasa? Akwai laifin da aka yi ma Allah. Kuma wallahi akwai maganin shi a cikin Alƙur'ani. Kuma wallahi mai sauƙi ne a wurin Allah. Kuma idan ba wani magani an sha ba, zai wahala a fita daga cikin wannan musiba. Idan mun duba cikin Alƙur'ani a gurguje, tun daga suratul Fatiha zuwa suratul Nas, babu aya guda ɗaya wacce Allah subhanahu wa ta'ala ya ce idan kun saba ba za ku ji daɗi. Babu wannan aya cewa idan mutane suka saba wa Allah za su zama lafiya. Babu aya cikin Alƙur'ani. Amma mun samu ayoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa idan kuka saba to ba za ku zama lafiya. Ayoyi da yawa. Sannan mun samu ayoyi da suke nuna cewa idan an ba Allah, an yi Allah biyayya, an bi manzon Allah, an yi shi biyayya, to za a zama lafiya. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa walau anna ahlal qura amanu wattaqu lafatahna alaihim barakatin min as-sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Walau anna ahlal qura, da a ce mutanen gari da al'ummar Najeriya amanu za su yi imani na gaskiya, imani da ba shirka a cikin babu riya, wattaqu, su ji tsoron Allah. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai samu shi mafita. Duk wanda Allah ya ji tsoron Allah, Allah zai amintar da shi daga tsoro. Wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhrajan. Duk wanda ya tsoron Allah, Ke damunsa. Mai tsoron Allah baya zina. Mai tsoron Allah bai shan kayan maye, bai zubar da jini, bai luwaɗi. Wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Wa man yattaqi Allah yaj'al lahu min amrihi yusra. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai sa masa sauƙi a cikin al'amuransa. Wa man yattaqi Allah yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'zim lahu ajra. Duk wanda ya tsoron Allah zai kankare masa zunubansa kuma zai girmama masa lada. Saboda haka akwai sirri mai girma a cikin tsoron Allah. Menene tsoron Allah? Attaqwa an ta'budu Allah ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ka bauta ma Allah kamar kana ganin shi. Idan kai baka ganin Allah, to shi na ganin ka. Duk inda kake, ka tsoron Allah a wannan gurin, ka tsoron Allah a ofis, ka tsoron Allah a gona, ka tsoron Allah a cikin mota. Duk inda kake a cikin gidan ka tsoron Allah. Wa man yattaqi Allah yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya tsoron Allah, Allah zai sa mishi mafita. To a wata aya Allah ya ce da mutanen gari za su yi imani da Allah, wata su ji tsoron Allah. Mai Allah ya ce a gaba? La fatahna alaihim barakatun min as-sama'i wal ard. Wallahi da mun buɗe musu ƙofofin albarka ta sama ta ƙasa, albarka ya dinga zuba. Ƙasa, albarka ya dinga fitowa. La fatahna alaihim barakatun min as-sama'i wal ard. Duk al'umma da tsoron Allah, sai Allah ya ba ta zaman lafiya da albarkar ƙasa. Allah ya ce walakin kan da sai dai da wasu tsoron Allah kan da sun karyata, sun ki su yi imani da Allah, sun ki su tsoron Allah. Fa akhadnahum bima kanu yaksubun. Sai muka kama su, muka kama wannan garin, muka kama wannan ƙasar, bima kanu yaksubun, da laifuka suke aikatawa. Kuma wannan ayat tana ɓangare guda biyu. Ɓangare na farko, sun tsoron Allah, sun yi imani, Allah zai musu albarka, za a samu zaman lafiya. Ɓangaren kuma sun aka ce sun ƙi jin tsoron Allah, sai Allah ya kama su da laifinsu. Wani irin kamu ne? Inna baɗasha rabbika lashadid. Kamun Allah mai tsanani ne wallahi. Wannan ayat tana nuna kenan idan ka tsoron Allah, aka yi imani da Allah, to Allah zai sa ƙasa ta zauna lafiya. Allah ba mu labarin mutane suna da karkara da sabai fi maskanihim aya jannatani an yaminin wa shimal kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu baldatun tayyibatun wa rabbun ghafur. Da karkara sabai fi maskanihim aya. Allah ce hakika mutanen Saba wata ƙasa ce da Allah ya taɓa yi a bayan ƙasa. Fi maskanihim aya, akwai ayoyi abun lura a cikin ƙasarsu. Kamar yaya? Jannatani an yamini wa shimali. Garin Allah ya ba su amfanin gona hagu da dama, gonaki da suka kewaye garin. Jannatani an yamini wa shimali kulu min rizqi rabbikum washkuru lahu. Allah ya ce ku ci daga arzikin Ubangiji kuma ku gode wa Allah. Ma'anar godiya a nan, idan Allah ya baka ni'ima, to wannan ni'imar ka dinga aikin alkhairi da ita. Idan dukiya Allah ya baka ta halal, to ka dinga ba da wannan dukiyar inda Allah inda ya dace. Taimakon marayu, taimakon ƴan uwan zumunta, gina masallatai, makarantun da za a dinga karatun Alƙur'ani da sunnan manzon Allah. Yawwa, washkuru la, ku gode ma Allah da wannan ni'imar da Allah ya muku. Allah ya ce baldatu tayyibatu wa rabbun ghafur. Wani gari ne mai daɗi ba a san sabai ba. Baldatun tayyibatu, Gari ne mai daɗin zama. Malamai suka ce saboda ni'imar da Allah ya musu, ba sauro a wuri. Ka san na yi yana da wahala ga ƙasar Najeriya, ka gama Najeriya da sauro. To su ba sauro ma a gari. Banda tun ɗayi wani gari ne mai daɗin zama, ko sauro ba su da shi, ballantana beraye. Yanzu wani gidan da ba bera a ƙasar? Kuma ga Ubangijin mai gafara, su ci, su zauna cikin aminci da ni'ima, kuma ga Ubangijin gafara, in sun yi laifi su tuba Allah ya yi musu. Malamai suka ce daga cikin ni'imar da Allah ya musu, idan mace za ta ɗibi amfanin gona, suna da amfanin gona kamar da Allah ya faɗa, jannata da ainihi wa shimal. Su ba sai sun hau bishiya ba sun ɗauko apple ba. Eh, ba sai sun ɗauko apple ko su je ko shi ne a kurin mutum zai samu dole a kansa sai ya ratsa ruwa, kafin ya fita kurin apple nunannu sun faɗo sun shiga cikin kwando. Hatta gurin tsinka amfanin gona su ba su shan wahala saboda imin gari. To me ya faru da su? Fa'aradu, amma sai suka bijire ma Allah. Kamar da mutanen Najeriya suka bijire ma Allah. Lokacin Shagari, muna ɗan matasan mu. Lokacin Najeriya Allah ya ci faɗa mata arziki, ana cin arziki. Idan ba ku manta ba, a lokacin Obasanjo, gab da zai bar mulki, an kusa Obasanjo, wa ma za ka ma Obasanjo. Shugaban da ya dinga yaƙa an arewa, ya dinga rusa arewa. Kuma ba ku manta ba, ya yi ƙoƙari ma ya rusa gidan rediyon Najeriya na Kaduna. A wancan zamanin suka yi rikici da gwamnan jihar Kaduna, Usman Jibril, Allah ya gafarta mashi. Ya ce bai isa ba, zai bari a rage ƙarfin gidan rediyon tarayya na Kaduna ba. Wanda a kan haka muka samu labarin Usman Jibril ya yi ya bar soja saboda kishin arewa. Ai ko da ya dawo kuma mulki ne na siyasa, kafin su sai da ya rusa mana duk ma'aikatan, ya rusa mana bankuna. Kuma ka san shi ba, ka san shi shi ne wannan. A lokacin shi an yi Festac 77, kuma ka manta ba. Taron Festac 1977, muna da wayo aka yi noma. Wannan sai da ta kai a lokacin ana zubar da naman kaza a bola. An yi lokacin da ake zubar da naman kaza a bola. An gama bikin da za a yi na Festac, kifi kifi na kankara an rasa yadda za a yi da shi saboda arziki ya yawa a lokacin. Ana kaiwa bola ana zubar da kaza, naman kaza na firiji. An taɓa yin wannan a Najeriya kuma sai. To amma yanzu me yasa muka zo kuma ba ma kaza ba, yanzu ma to kuma muke da masara. Tare da shi ta gaba ka gaban tare da shi gaba ta shekara shekaru ana WrestleMania da masara. An taɓa Allah. An taɓa Allah. Haka su wancan mutane suka yi sama suka taɓa Allah. Allah ya fa'aradu, suka bijire ma Allah dan ni'imar da Allah ya musu. Suka riƙa saban Allah, suka kafirce ma ni'imar Allah. Fa arsalna alaihim saylal arim. To kuma su ba ku ji irin kamun da Allah ya musu, su ba kidnappers Allah ya tura musu ba, ba kidnappers ba ne. Ko za mu da Allah ya musu? Fa arsalna alaihim saylal arim, sai muka saukar musu da ambaliyar ruwa. Wannan gonaki nasu da suke alfahari da su, sai Allah ya rusa wannan gonakin nasu da kidnappers. A su ba hana su noma aka yi ba. Suna da wani irin dam da suke noman rani da shi. Shi ne Allah ya aiko musu da annoban beraye. Beraye suka dinga kwakulan wannan Ta ƙarƙashin ƙasa suka huda ramuka, kafin ka ce mai ruwa ya barke, ruwa ya kwarara wayan gonaki, duk gonakin da suka tashi ne. Su kuma ne da Allah ya hana su ruwa, ba ki nan ba za a tura musu ba. Beraye ne ke nan su suka ɓata musu wannan dambun. Fa arsalna alaihim saylan al-armi wa baddalnahum bi jannatayn jannatayn zawatay ukulin khamri wa aslin wa shay'in min sidrin qalil. Wa'annan gonakin guda biyu sai aka yi musu exchange, aka koma musu maimakon su apple, maimakon su ayaba, su inabi, su dabino, sai aka sama zawatay ukulin khamri wa aslin, sai aka taba musu da malamai suka ce aka canza musu da su goruba. Goruba da mai abu da mai goruba, goruba wanda yake zawatay ukulin khamri wa aslin wa shay'in min sidrin qalil, aka ɗan bar musu wani abu na magariya ɗan kaɗan. Allah ya canza musu wannan saboda sun zama wa Allah. Ashe wannan matsalar take da kidnapping, ashe ta ƙarama cikin Alƙur'ani, a hana gona, a hana noma. Su ma wa'ancan tun kafin zuwan manzon Allah ba ko. To yanzu ku duba, wani laifi ne ba ma Allah Najeriya? Zina ne ba a yi? Zina ma kala kala, har da mata aure ya zina. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, wani laifi ne kuma ke girma a wurin Allah? Ya ce shirka da Allah. Sahabi ce to ya manzon Allah, sai ya ce sai ka yi zina da matar maƙocinka. An tuzaniya halilata jari, ka yi zina da matar maƙoci. Wani nasi kuma ce duk wanda ya zina da matan auren wani, ran lahira za a kawo mijin matar da shi kwartan, a ce ga ta'adin da wannan ya maka a gida, ka ɗibi ladansa da kake so. Kuna ganin zai rabu lafiya? Ana zina ma da muharrama ma ana zina incest, ya zama ana zina da muharrama ko ba zai yi rubu. Uba ya zina da shi ina da yawa da yawa. Tsohon shekara 80 ba sha'awa, ya yi faɗin ya yi shekara 6 ko 7, ba ku zai yi muna ji. Mai manzo Allah faɗa? Salatu la yukallimuhum Allahu yawmal qiyamah wa la yanzuru ilayhim wa la yuzakkihim wa lahum adhabun alim. Shaykhun zani wa malikun kadhdhab wa a'ilun mustakbir. Mutane uku Allah ba zai yi magana da su ranar alkiyama, ba zai dube su da irin rahama ba, wala yuzakkihim, ba zai tsarkake su ba, wa lahum azabun alim, suna da azaba mai raɗaɗi. Sun shiga uku. Na farko shekun zani, tsohon mazinaci. Ina sha'awar mace da tsoho? A ina ake expect ma a ga sha'awar mutum lokacin da yake saurayi ko? To shi wannan ya kusa shiga kabari, shekaru sun nuna mai ya kusa shiga kabari, furfura ta fito a kansa, alamar tafiya ya zo, amma a lokacin yake zina. Da sarki makarici, shugaba, gwamna makarici, shugaban kasa makarici, sarki makarici, da talaka mai girman kai, ba ko kuma tare da shi sai girman kan sai ba kare. Wa'annan mutane uku suka za su haɗu wancan mutane. Wannan yana kenan akwai laifin da mutum Allah a Najeriya muke cikin wannan bala'i. Kuma babban magani shi a tuba zuwa ga Allah. Mu tuba. Ranar yaƙin Badar, manzon Allah ya ci nasara a kan kafirai su 1,000, shi kuma su 300 musulmai, amma aka kashe kafirai 70. Ranar yaƙin Uhudu, bayan shekara ɗaya da yaƙin Badar, sai aka haɗu a Uhudu. Yaƙin da kafirai suka fito su yi ramuwan gayya. Allah ya ba kafirai sama, suka kashe musulmai 70 har da Hamza. Daga baya Allah ya kawo agaji, aka dunkule, Allah bai sa an kashe manzon Allah ba, Shi ne babban target a ranar. Shi ne sahabbai suke cewa, ina muka samu wannan tenuwa ɗin? Ya za a yi kuma su ci mu da yaƙi? A Badar sun fi mu yawa, mun kashe musu 70. A wannan Uhudu duk da yake sun fi mu yawa, kuma mun ƙara yawa 3,000, 300, a 1,000 kai, su kuma su 3,000. Ya aka yi muka samu? Sai ana discussion, mutane suna tattauna, me ya ja mana tenuwa? Ga shi yau ba su amsa. Sai Allah saukar da aya, awala ma asabatkum musibatu qad asabtum mislaiha. Yanzu duk sanda musiba ta same ku, sai ku dinga cewa anna haza, daga ina muka samu wannan firma? Ai kuma kun samu irin ta a Badar, kun kashe musu 70. Kun huwa min indi anfusikum, problem ɗin daga gurin ku ne, sahabbai ku da kuka laifi, kun saba wa Allah. Ashe kuwa kafin a fara yaƙin Uhud, manzon Allah ya ɗauko mutum guda 50 da ƴan kai, ya ce ku tare mana bayan mu, ku hau kan dutse, kar kafirai su zo daga baya, kar ku sauko, ko mun yi nasara ko ban yi ba, kar ku sauko, sai na ce ku sauko. Ya ba su komanda. Amma da aka fara faɗa, musulmai suka samu nasara, sai wa'ancan na kan dutse suka gana ɗiban ganima, suka ce ku sauko, ku kwashi ganima, kar a yi ba mu. Komanda sai ce manzon Allah sai kan mu sauko. Suka ce ina, ashe akwai Khalid bin Walid, wannan komanda da kafirai wajen 1,000 a bayan su. Yana so ya zo ya sa musulmi a tsakiya, in ya ga wayannan malaman guda iya kwas ɗin na manzon Allah, in ya gansa a sama sai ya koma. Da ya ga sun sauka sun yi ɗiban ganima, suka saba wa manzon Allah, sai gudu ya kashe sauran, sai aka samu manzon Allah tsakiya. Kafin ka ce me, an kashe mutum 70 aka amsa. Allah ce min inda aka su, laifin na gurin ku. Duk sanda kai musulmai suna shan wahala, laifin na gurin su. An taɓa Allah ne. Saboda haka me ke faruwa yanzu? Yanzu a masallacin nan baka sa abin da wani ya sace maka takalmi. Ba a yi? A makabarta ba? Ba a saka a makabarta. A gurin da wata ba a kama. Ba a kwakwale gawa. Ba a kowane suwa suke yi. Suwa suke bi da daddare su ringa cire batirin fitilun titi. Wasu da suke zuwa su yi mana? Suwa suke kashe-kashe? Su ɗauko makami da yan wannan unguwa da yan wancan unguwa. Luwaɗi, ba a luwaɗi ne? Rowa fa, Allah ba kuɗi ba ka zakka. Kuma baka fitar da zakka ba, ka je ka ajiye wani kuɗin zakka a cikin akawun ɗinka, bala'i zai zo ya haɗa da wani sauran kuɗin naka. Ba a yi? To ya za mu zauna lafiya? To insha Allah, to lokaci ya cika. Ban gama ba, in Allah ya kawo lokaci, insha Allah sai mu karasa. Amma dai abin da ke so a gane, duk bala'in da muke ciki, laifi ne ake wa Allah. Wanda da faɗa, hasbi Allah wa ni'mal wakil. Duk masifa ta zo ta dukkan kana hasbunallahu wa ni'mal wakil, Allah zai yi, amma a dinga tuba ana istighfar. Allah shi ba mu ikon tuba. Allah ka ba mu abinci. Allah ka kawo mu abinci a ƙasar mu. Ɗan uwan da suke hana a jami'an Allah kwato musu. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.